Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna In Bani, wanda Maman Shakur ta rubuta mana shi, kuma ka kumance yana zo muku ne a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Kada ku mance kuma again da ku danna mamu subscribe, sannan ku taɓa mana ƙaraura domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. In Bani kashi na 39. Please, please, kar kai min komi don Allah. Shiru yayi ba tare da ya saki bums ɗinta ba. Murya can ƙasa ya ce, "Okay, naji, ba zan miki komi ba, give me head then." Ya magana yana saukar da ita daga jikin shi, ya kwance mazarin wandon shi ya yi fucking off. Ya ja wandon da trouser ƙasa, haka ya bayyanar da joystick ɗin shi da ke tsaye waje. Tura kanta yayi setin bakin, tura mata kanta yayi setin bakinta. Yayi wani sexy voice ya ce, "Suck me up, suck it, sha min ita, dewdrop." Rasa yadda za ta yi yasa a hankali ta fara ihu, yayi ta fara ihu. Rike ta yayi kan ya riƙe kanta gam yana turawa cikin bakin kamar za ta yi amai don ya fi bakinta duka tsawo. A hankali take stroking ɗin shi, ya riƙe kanta gam yana nishi sosai da sauri da sauri ta shiga yi, ko ina na jikinta na rawa. Gani yana neman ya yi exploding a bakinta ya sa ya jawo ta, ya ɗaga ta, ya tattare dogon rigar ta sama yana taɓa ass ɗinta jin babu pant. Kuka ta saki mara ƙara ta ce, "Please, kar ka yi min, kar ka yi." Jan ta yayi ya ɗora ta akan cinyar shi, ya kama hannayenta ya ɗora akan kafaɗar shi yana ware ƙafarta. Well, za ta juyo a ruɗe duk ta tsorata. Ya ce, "Kika yi min gardama, I will not leave you. Har ƙarfe 2n dare muna nan ina yanda na ga dama da ke. Ni ba ruwana, ke za a nema a gida. Just relax and make me satisfied, sai na ƙyale ki da wuri ko drop ɗina." Gyaɗa mai kai ta yi a ruɗe, murmushi ya ce, "Good girl, now kiss me kaman you are a vampire and hold me tight kamar you are pleading for mercy. And I promise it's gonna be a little road ride." Da sauri ta nemi soft lips ɗin shi ta cafke, jikinta na rawa. Tana kissing ɗin shi, ta riƙe kafaɗar shi gamgam tana jera ajiyar zuciya jin yadda ya ambato a little road ride. That means za ta gane kuranta, but ba can can ba kenan. Sai da ya bari ta yi nisa da kissing ɗin shi ya sannan ya dage ya danna ciki da ƙarfi kamar zai bula ta. Da sauri za ta saki bakin shi ta yi ihu, ya cafke lips ɗinta da kyau. Kar ta mai ihu ta tona mai asiri. Wani irin nishi ya sake ya sake turawa can ciki. Yana nishi yana murza bums ɗinta ta saman riga. Kasa daurewa yayi ya tattare rigar sama duka ya cafke bums ɗinta. Ya shiga murzawa da ƙarfi yana thrusting in kamar yau ne ya fara having ɗinta, jikin shi har wani ɓari yake. Sosai take kuka, yana taɓo mata har can ƙarshen wall ɗinta. Kasa haƙura yayi ya ci gaba da yi almost one hour sannan ya jefar da ita kan kujerar ya hau kanta. Ya shiga da ƙarfi, ya shiga yi kamar wani mashin. Ya kama bobby ɗinta da bakin shi yana, okay, ya kama bums ɗinta da bakin shi yana sha, ya rufe mata bakinta da hannu saboda yadda take kuka sosai. Yana ramming nata deep. Ya sakin mata kuka sosai kamar jariri. Yana cewa, "Please don't leave me, dewdrop. Ba zan iya bacci ban ji ki haka ba. Please mu tafi gidanmu ko kuma na yarda yau. Na yarda yau ki kwana, gobe zan zo na ɗauke ki. I love you so much. I will not I wanna be having you every single minute and every single day. I have wasted 30 years of my life. Ke kaɗai ce abin jin daɗi da more rayuwa a gare ni. I'm sure Allah ne ya bani ke a matsayin gift da zan samu natsuwa daga jikinta. Hala, shi yasa ma nake da jarabar nan. Please baby, don't leave me all alone. Har sati 2 please, ba zan iya barci ba. Ba zan iya bacci ba tare da bakin nan nawa yana zuƙo waɗannan manya-manyan maman ba. Ga ki yarinya but amma kina da kayan manya, kayan more rayuwa. Ba zan iya bacci ba tare da manhood ɗina ya sami abincin shi mai shegen daɗi ba. Ina so mu tafi honeymoon ɗinmu a can Binance City of Water. In muka je can, sallah ne kawai zai dinga raba mu, but ko da yaushe muna murzan juna, by then kin saba ke ma. Wash wash, ah, is coming." Wash ya wani irin kankame ta yana daddanna can can ciki, ya wani irin gurza.
madaƙiyarta. Ya saki explosion ɗin ya kwanta a kan jikinta yana kuka har lokacin. Kasa daurewa ta yi ta daina nata kukan. Ta rungume shi back tana sauke ajiyar zuciya. Ji take kafafuwanta da down kaman ba nata ba. Tsabagen gajiyar da ita da yayi. Wani wahalallen bacci mai shegen daɗi ne ya gaba da ita. Jin shiru ta daina shafa mai kai da ta yi da take yi ya sa ya ɗago ya kalle ta. Hanyar har ya haska hasken wayar shi kan fuskar ta, murmushi yayi ganin tana barci. Ji yayi kamar ya tada mota ya tafi da ita, amma ba hali. Tada ta yayi a hankali, dewdrop buɗe ido ta yi da ƙyar. Daga ta yayi ya ɗau riganta da hijabin ta ya saka mata. Ya sa hannu ya share hawayen fuskarta tas yana murmushi, ya gyara wandon shi ya buɗe motar ya fito. Ya dawo ta side ɗinta ya buɗe ya fito da ita, da ƙyar take tafiya don dariya yayi ɗan dariya yayi ya buɗe gate ya shigar da ita ya ce, "Better ki gyara tafiyan nan yarinya, idan mama ta gane ni ba ruwa ni dai ba ruwa na da matana ne making love, ko ba haka ba? Beside ma aike kika biyo ni ne miki susa." Ya magana yana kashe mata ido cike da iskanci. Murguɗa da baki ta yi a gajiye, kama bakin yayi ya riƙe ce, "Your tiny small naughty mouth da ya kusa katsa min kayan aiki na yau. Tsabagen sha da tsotsa, kin ji alawa mai taushi da jijiyoyi ko?" Ture shi ta yi da sauri sabida kunya, ta yi gaba tana takawa da ƙyar tana mamakin rashin kunyar shi. Da kallo ya bi ta har ta buɗe ƙofa ta shiga part ɗinsu. Sannan ya juya ya shiga mota hankalin shi a kwance, ran shi fes, ya tada mota ya gida. Tana tafiya tana jin yadda ruwan ke gangarowa yana bin cinyarta, babu kowa a falon. Haka yasa ta lallaɓa tana tafiya a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin su ta shiga. Ganin su Zainab duk sun yi bacci ita da Ihsan yasa har ajiyar zuciya ta sauke. Bayi ta shiga ta haɗa ruwan zafi ta shiga ta yi wankan tsarki tana ganin fuskar Adil ɗin. Da a ce shi ne ke mata wankan nan da sai ya yamutsa ta yadda ya ga dama kafin ya bar ta. Ta daɗe a bayin kafin ta ɗauro tawul da ɗaya a kai ɗaya a jiki. Ta buɗe ƙofar bayan a hankali ta fito, tsane gashin kanta ta yi. Ta ɗau night cream ɗinta ta shafa, sannan ta nemi kayan bacci masu laushi ta saka. Ta kwanta kan gado ta lumshe ido. Haka nan tunanin Adil ya addabi ranta sai juye-juye take. Ko yaya ta juya ƙamshin shi take ji a jikinta kamar suna manne da juna. Haka ta dinga juyi a gado har bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita. Fakin yayi ya fito yana kallon ko ina na gidan, sannan yana kallon ko ina ganin sanin matar shi bata nan yasa yayi ɗakin Abid direct. Zaune ya ga Abid ya tasa black coffee a gaba yana kallo. Maida kofin yayi ya rufe ya tuɓe maida ƙofar yayi ya rufe ya tuɓe kayan jikin shi ya ce, "What are you thinking about, Bit?" Tsaki Abid yayi ya ɗago kai ya kalle shi cike da masifa ya ce, "Uban wa ya ce kai min abin da kai min gidan su Hamida? Ubanka," Adil ya faɗa yana cire wandon jikin shi ba tare da ya damu da maganar da ma da yayi ba. Cire wandon yayi ya wurga kan gadon. Ya juya zai shiga bayi, a zuciya Abid ya tashi ya fisgo hannun shi. Juyawa Adil yayi ya ce, "Wow wow wow, da zafi haka, da zafi haka, sorry sir." Ya magana yana cute smile yana kallon Abid ɗin da idanun shi suka ja yana kallon shi da su. Baki Adil ya riƙe yana nazarin shi, sai kuma ya ɗaura hannun shi kan heart ɗin shi ya ce, "Calm down boss, na fa kama ka kana kallon yarinyar sama da a ƙirga. She is very cute now. Gata da addini ga boko kuma tana 400 level yanzu. Gata 'yar charas kai. Don't you wanna get married and rest ka sami natsuwa kai ma? Kai ma fa baka iya baccin dare. I know, but da yake ka gane ma shan su kanwa da lemun tsami yasa naka baya nunawa kamar nawa. Ka san sau nawa ya sha ganin na sha ganin lemun tsami idan masu aiki suka fita bin da dustbin ɗinka? Oh come on, Zainab is good girl, good enough for you. Gata gentle, above all she is Hamida's blood." Ya magana yana kallon shi. Shiru Abid ya yana kallon shi, ganin ya ɗan natsu yasa a hankali Adil ya kama hannun shi ya riƙe yana kallo, a hankali ya ce, "Ka tuna we always say za mu auri mata ɗaya.
Don't you think alkawarin yarintar nan ne yasa Allah ya ɗaura mana son Hamida dukkanmu? But unfortunately we can't marry one wife. Sai Allah kuma ya kawo Zainab, ‘yar uwar wacce muke so. Ni babba na auri ƙanwa, kai kuma ƙanina ka auri yayan. Baka ganin cross multiplication ɗin da Allah Azza wa Jalla ya mana? Abid ya kira real name ɗin shi a sanyaye ya ce, "I don't want you to finalize any decision yet. Let's go. Kai alwala, ka zo kai sallah raka'a biyu, ka yi istihara, ka nemi zaɓin Allah. In har Zainab ce za ta samu natsuwa da za ka samu natsuwa ita a ranka, kuma za ka ga auren ya zo an yi komi cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba. Let's go." Ya ja hannun shi, bin shi Abid ya yi, ya ma kasa musu ya yo alwalan ya fito, shi kuma Adil ya hau wanka don bai son zama da najasa. Istihara ya yi, ya nemi zaɓi game da Zainab har Adil ya fito daga wanka yana kan darduma. Boxer kawai Adil ya sa, ya ƙaraso ya ɗau kofi Abid ɗin ya shanye. Ya hau kan gadon ya ɗau wayar shi ya yi dialing number Hamida, har ta gama ringing bata ɗauka ba. Hakan ya sa ya gane tana bacci. Ya ajiye wayan ya lumshe ido har Abid ya gama komai ya kashe wuta. Ya zo ya hau kan gadon shi ma, duk suka yi bacci. Washe gari da wuri duk suka shirya cikin baƙaƙen suit, Mami ta haɗa musu break suka yi office. First day a kamfanin su. Wasa-wasa Zainab sai faɗo ma Abid take a rai. Ko abu zai yi sai ganin fuskar ta yake yanda ta kalle shi a idanun shi. Kwana ɗaya, kwana biyu yana daurewa. Har dai a rana ta uku ya faɗi ma Adil, tsabagen murna Adil har da rawa. A ranar bayan sun taso daga ofis suna komawa gida, Adil ya sami Baffa da Baba Suleiman da maganar har da Mami. Duk family babu wanda ya ce komi, suka ce to za su je su fara nema mai su ji. Nan Baffa da Liman da manyan yaran shi suka shirya aka gidan su Hamida. Ba wani sha wahala ba, abin da ya faru ne akan Hamida ya sake faruwa, don kafin Baba ya ci wani abu kaka ta ce ta ba su. Baba bai ce komai ba don dama tun ranar kaka ta zo mai da maganar, kuma ko ba komai daga ɗansu ya riƙe, sun ga ɗansu ya riƙe mai amana, Hamida ya warke kuma ya so ta, hakan ya sa ya yi na'am sosai da zancen mama ma. Haka Zainab ko da ta ji zancen har da kuka, ita a dole ba ta son shi. Saurayinta da suka rabu ne take so har yanzu, shi ma yana son ta yaron, amma mamar shi ta ce yarinyar ƙawarta zai aura, hakan ya sa ta haƙura da shi kawai. Da ya faɗa mata gaskiya ta yi concentrating a school. Nan fa aka saka ranar biki sati 4. Sosai kaka dama tun da Hamida ta zo take bata magunguna da ƙasa. A ranar Zainab ta haɗa har da Zainab ɗin da na turare da na tsugunnu duk yi musu take. Hamida ko zama ta yi in ta tashi sai inda Hamida ko zama ta yi in ta tashi sai inda ta zauna ya jiƙe. Ta rasa me yasa hakan, bata san magungunan kaka bane, hakan yasa ta fara using panty liner. Ranar da ta cika 7 days, kwatsam sai ga Adil ya zo da yamma, shi a dole ya zo tafiya da ita ne. Aiko ita babu inda za ta, ko da ta je gidan, ko da ta zo gaida shi sai kallon ta yake dafa yake da fa fita daga tana fita daga sashen kakan bata ƙara dawowa ba, sai tafiyan ta sashen su. Hakan ya ƙaraci zaman shi. Kaka ne mai surutu ta ce, "Kana da kirki, yanzu kafin sati 2n ma sai da ka ƙara zuwa duba matarka. Allah dai ya shi maku albarka." Shiru ya kasa cewa ya zo ɗaukan ta ne, don ya san Mami Daɗi da ta riga ta faɗa masu sati 2, sati 2 za ta yi. Ya yi sallama ya ma kaka ya tafi. Ko da kakan ta je sashen su ta koro Hamidan ta zo ta yi mai sallama, kin zuwa ta yi don ta san sai ya more ta tsaf a mota sannan zai bar ta ta tafi. Duk da tana mugun kewan shi, amma ba ƙaramin hutawa jikinta ya ba. Duk abubuwan da ke mata ciwo sun daina. Ya kira ta a mota har ya gaji, ko da ya kira ta a kashe, hakan ya sa ya kira wayar sai ya ji a kashe. Hakan ya sa ya cilli da wayan cikin fushi ya ja motar ya tafi. A daddafe sati 2n nan kamar zai mutu, mara shi ta cika ba na wasa ba. Ranar da ta cika sati 2 a gidan da mangariba ya zo, Baba ne ya shigo da shi don dawowar shi daga masallaci kenan. Ya gan shi a ƙofar gidan ya fito daga mota. Duka dukawa ya yi cike da girmamawa ya ce, "Ina kwana Baba Abba?"
Tashi, tashi, ya kake, ya kake, mu je ciki. Suka shiga ciki. Baba ya ce ka zo ɗaukar ta ko? Ai mu ma mun ma gode, kai ƙoƙari sosai. Ka gani nan ban so inda iyalina suna tafiya, ni son iyalina suna tafiye tafiye su daɗe, duk tafiyar su ba sa wuce kwana 2. Kai ma haka nake so ka zama. Kar ka ƙara zuwa gidan nan in ba kar ta ƙara zuwa gidan nan in ba da wata muhimmin dalili ba. Ta kwana 7 ba, balle ma har sati 2. Ta riga ta yi aure, kai ne mijinta, kai ke da iko da ita. Mu iyayenta ne, amma gidanka shine nata. Saboda haka ka kiyaye, ka killace matarka a ɗakinka. In banda barin su kuma banda barin su yawace yawacen zuwa biki, zuwa sunan nan, kana ji na ko? Da sauri ya gyaɗa kai cike da mugun jin daɗi. Baba ya buɗe falo, da sallama ya shiga, ya nuna mai kujera ya zauna. A hankali ya ƙwala ma Hamida kira. "Mama na." Da sauri ta fito daga kicin riƙe da bowl ɗin Indomie da take ci da hannu. Ganin Adil ya tsare ta da ido yasa ta ji kunya sosai, ta ɓoye bowl ɗin a bayanta. Murmushi baba ya ce, "Rowa za a yi mana, mama na?" A kunyace ta girgiza kai ta ce, "Ya ƙare fa, baba." "To ga mai gidanki nan ya zo, je ki wanke hannu ki zo ku tafi. In ce dama ai kayanki a haɗe suke ko?" Gyaɗa mai kai ta yi, hawaye na neman fitowa. Ba ta so ta koma yau to tafi ba ta so ta koma yau to tafi kicin. Tafiya kicin ta shiga, ta ajiye roban, ta wanke hannunta, ta fito kanta a ƙasa, ta yi hanyar corridor. Bin bayanta Adil da kallo a sace, gani yayi ta ƙaro wasu uban hips har da bums ma, ta yi haske kuma sosai. Fitowa mama ta yi suka gaisa, sai ga kaka da Zainab. A kunyace Zainab ta gaida shi, sai dariya yake yana kiranta da amaryanmu ta nan da sati 3. Ganin bata fito ba har aka kira isha'i yasa baba ya ce, "Tashi mu je masallaci, mata da shiririta, sai ka haɗa da haƙuri fa." Murmushi yayi suka tafi. Ko da suka dawo wuraren 8:30 suka dawo gidan, lokacin akwatinta na falo. Jan akwatin yayi, baba ya ƙwala mata kira. Fitowa ta yi, idanunta sun yi ja alamun ta ci kuka. Haɗa su baba ya yi masu nasiha, sannan dukkan su har da kaka suka raka su har gate suka shiga mota. Adil ya ja mota yana ɗaga musu hannu ran shi fes har zuwa gidansu shi da Abid da ke nan cikin GRA. Horn ya yi, mai gadi ya buɗe. Babban gida ne sosai ƙato da ke ɗauke da ɓangare biyu, left da right. Duk duplex ne, same design. Ya buɗe motar ya fito, ya zagayo ta side ɗinta take, ya buɗe motar. A hankali ya sa hannu ya kamo hannunta da ya ji ya ƙara taushi sosai. Ya fito da ita, faɗawa ta yi jikin shi ta sakin mai kuka sosai. Murmushi ya yi, ya shafa bayanta, ya ƙanƙame ta tare da sakin ajiyar zuciya. Ya yi kewan matar shi ba na wasa ba. Murya can ƙasa ya ce, "It's okay, love, kin ji? Please stop crying for my sake, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi tana ƙara shigewa jikin shi. A hankali ya ce, "I love you so much." Murya can ƙasa ta ce, "I love you more. I miss you." Murmushi ya yi sosai, ya mata kiss a kumatu ya ce, "Now let's go, ki ga gidanki, your house. Ba mu ƙara kwana a family house." Maƙe mai kafaɗa ta yi ta ce, "Ni na gaji." Kallon ta ya ganin tana neman ƙara faɗawa cikin jikin shi kamar mai neman abu, ya ce, "Za ki hau bamboo?" Da sauri ta gyaɗa mai kai. Duka mata yayi, da sauri ta hau bayan shi. Ɗaukar ta yayi, ya ja akwatinta da hannu ɗaya, suka cikin gida tana murmushi. Bayan shi daɗi. Falo suka shiga, sai kallon falon take yanda yayi kyau sosai. Saukar da ita yayi, ya zaunar da ita akan kujera, ya tsuguna a gabanta, yayi cupping face ɗinta. Yana kallon ta kamar yadda take kallon shi. A hankali ta ce, "Are you hungry?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "No, na ƙoshi." Tashi yayi, ya je ya kulle ƙofa, ya kashe wutan falon, ya ɗau blindfold ya taho. Hijabin jikinta ya cire mata ya ce, "Don't say anything." Ya yi magana yana saka mata blindfold ɗin ya rufe mata ido kafin ya ɗauke ta kamar jaririya. Ya hau kan stairs ya yi sama. Master bedroom ɗin ya buɗe. Ɗakin babu wani tarkace, sai wani makeken gado da ke sanye da white bedspread da duvet. An zuba jan flowers a kan gadon da suka yi "I love you" a jiki, sai kuma wasu randuna ruwa na ƙasa guda uku 'yan ƙananu. Kana Irin waɗanda ake sayan ma yara haka idan an je ziyara ƙauye da marafansu. Tun daga inda suke a bakin ƙofar flowers ne har zuwa kan gadon ɗakin ya wani irin kyau kamar ɗakin Turawa. Sauke ta ya ajiye ta a ƙasa, hankali ya rungume ta ba ya kai bakin shi saitin kunnen ta ya ce, "Are you ready?" Gyaɗa mai kai ta yi da sauri ta ce, "Eh." Hannu ya sa ya zare blindfold ɗin a hankali kamar baya son ya cire, sai kuma ya cire ɗakin gabaki ɗaya ta bi da kallo da ke ƙamshi. Tun daga inda fararen ƙafafuwanta suke tsaye ta fara kallon jajayen flowers ɗin har zuwa direction ɗin da flowers ɗin suka bi kan gado. Randa ta gani ƙananu na yara guda uku. Ƙara buɗe ido ta yi ta kalle shi, da gudu ta yi wurin gadon ta ce, "Inna lillahi, randa, randan ruwa." Da sauri ta sa hannu ta ɗau na tsakiya tana murmushi tana jujjuyawa. Wani ɗan kati ne ya faɗo daga cikin randan, haka ya sa ta kalli card ɗin, ganin alamun rubutu ya sa ta tsugunna da sauri ta ɗauka ta fara karanta rubutun. "Dear Amatullah Ismail Adil, you are my destiny. Making you my friend was not a choice. Falling in love with you was not a coincidence. But making you my wife was my greatest achievement. Dewdrop, I adore every step I took to you. I took to make you mine. I love you, my Amatullah Adil." Shiru ta yi tana kallon saƙo, maganganun cike da melt her heart ba kaɗan ba. A hankali hannunta har rawa yake ta ɗau randan ƙasan na farkon tana kallo kafin ta juya katin ciki, shi ma ya faɗo. Tsugunnawa ta yi a hankali ta ɗauka ta fara karantawa. "Dear wife, I do not think much, I do not think often, but when I'm thinking, I'm thinking about you. Hamida, my wife, remember the name. You are Adil's happiness, his heart's desire, his everlasting flame da ke shining a duk duhun da zai shiga. The one that makes his heart beat, beat fast, his love, his queen. He cannot think for a second without you in his mind. Adil cheering you. In ba ni babu Hamida, in baki babu Adil. We are made for each other. Adil." Ajiye ƙwaryar ta tana haɗiye kukan da yake zuwan mata a hankali. Ta ɗau randan ƙarshe ta juya card ɗin ya faɗo ta ɗauka. "Dear best woman, best wife, your grandmother told me about yarintarki. She told me you have always wanted this randa and she never got the chance ta siya miki. Duk in ta je ƙauye sai ta manta. You cry, you cry, you cry har ki shiru. I can do anything for you, Dewdrop. Zan baki all your heart desire don ki min komi. Na je ƙauyuka biyu yau, a na uku na samo su and got them for my woman. The sparkles I'm seeing right now in your eyes bayan kin gansu is like staring into a sea of gemstones. Amatullah, I don't wanna ever be the cause of tears in your eyes. I want to make all your sadness disappear. All I want is that beautiful smile of yours. I love you bila adadin. Your Adil." Ajiye randar ta yi ta rungume duka three cards ɗin a ƙirjinta, hawaye gangaro daga idanuwanta kafin a hankali ta juyo ta kalle shi yana tsaye jingine da ƙofa. Ya rungume hannun shi yana kallon ta wani irin kallon so. Fashewa ta yi da kuka sosai, ta je da gudu, hakan ya sa ya buɗe hannun shi ta faɗa jikin shi tana jin wani irin son mijin nata. Ta ƙanƙame shi ta ce, "I want to grow old with you, my Adil. I want to be with you beyond boundaries of time. My Hassan Abdullahi, I love you, best friend. I love you, Nurul Qalb. I love you, my man. I love you, my Adil, my first love, my superman, my hero, my Iron Man. And above all, I love you, my P enter." Ta yi magana tana dariyan kuka, shi ma ya yi dariya sosai. Ya rungume ta ya ce, "And I love you, my P soccer." Dukansu suka yi dariya. Ta ƙanƙame shi sosai tana ji kawai yau so take ta faranta mai rai to the extreme yau. Ɗago kai ta yi ta kalle kamar yadda shi ma yake kallon ta. Dafa kafaɗar shi ta yi ta ɗage Yi tantaɗo a hankali sabida ta kai tsayin shi, kafin a hankali tana mai wani irin kallo ta fito da harshen ta ta lashi lips ɗin shi. Wani irin gasping yayi, bai san lokacin da ya sakin mata bakin ba. Harshen shi ta kamo da ke ƙamshin mint ta shiga bashi lizard kiss. To, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Duka ina ga anan ya kamata mu tsaya. Idan na dawo za mu ji yadda wannan lizard kiss yake. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya. Assalamu.